Ba a samu kuya, sannan ba karatu ne ba, balle a ce na gwamba gyara aya. Da Hausa ni ke waƙa, duk wani gwamba ba ni, duk wani gwamba ba mu biyanka. Haka kawai in bi ka kai wa. Kashe ka fake na Bello maza yau. Shi dai dambe nema dai ne, inda na Bello ka birge ni zuwa ga yaƙin hannu, ka gina gida a garin, sannan manomi ne kai, ba don kana hawa ba, da na Bello ka wuce wannan. Mahauci ne, mutumin banza ne. Ba don gadon ka yankan nama ba, da ka wuce wannan. Ni ko da ni da mahauci dama, sai na raba fa dole na bashi. Dole ku mahauta ku yi haƙuri. A nuna ta hana shiri.
Kai labaran, labaran, na ƙara gaya ma, na ƙara gaya ma, na ƙara gaya ma, yaro babu tambaya kai shi ne yaro kuma da aka nemi tambaya kai suna. Ai labaran ko an gila yana sai an zo dan durowa. Ai na ƙara gaya ma, ai kai ni ka bin bashi. Dole in matsa in biya. Wallahi na ƙara gaya ma labaran, na ji ana faɗin wasu yara wai na tasowa ɗan turu uwa na ɗaya da kaddara ɗan babban bura uban na kai. Wallahi labaran na ƙara gaya ma, na gama da uwaye na lafiya. Na gama da uwaye na lahiya, ina tare yan uwana lahiya, ba wani shege gaba na ɗan durin uwa. Na race da Allah abin ni hito gaba gaɗe nika hito a ɗan durin uwa. Gwani ni bi gwani ya koya man. Ai ni an maka ci baran wa, ni an maka ci baran shagon Amadi mai da ɗan durin uwa. Ai ni an maka ci baran wa, ni an maka ci baran sani gidan ɗan kan da ɗan durin uwa. Ai ni an maka ci baran wa, ai ni an maka ci baran lawali ƙarami. Lawali ya suka kare koya ta kare da ba shi koya shi ku ɗan durin uwa kai.
Ali na Bello, mun sai mu feluwa da kayya, don kai an koya amani kuma ban bi uban kowa ba, kowa bai koya man ba, kaga hana zama ubanka.
Kai! Wallahi bari in gaya ma yanzu ba dan ba aka yi ba dan durin uwa. Wannan damban da ga gaya ma, wannan damban cikin biyu ne dan durin uwa, ko da ma ba a san a yi damban kuma ko an ki lafiya sai an zo dan durin uwa. Na ƙara gaya ma wallahi ko taɓa mu sai mu taɓa shi ko dan gidan uban wane ne wallahi. Sannan na ƙara gaya ma ga cika yaƙin dambe wallahi, wallahi za mu zuba ta ratsuwa ga yaƙin dambe. Faɗa ko dambe ko a kwana baya kata dan durin uwa. Ni an ma ka ce baran mahaukata, ni an ma ka ce baran mahaukata dan bura uba, ni an ma ka ce baran mai unguwa Sufiyanu, ni an ma ka ce baran wa, ni an ma ka ce baran kawo lala dan durin uwa, ni an ma ka ce baran wa, ni an ma ka ce baran wa. Kai, ni an ma ka ce baran Abu Daura dan durin uwa, ni an ma ka ce baran wa, ni an ma ka ce baran Abba Katsina dan durin uwa, ni an ma ka ce baran wa. Kai.
Kai na Bello akwai laihinka, kai dai ɗan Daura ne, sannan yaron sarkin Daura ne. To sarkin Daura saboda kai fa yi waya da shi. To kai ko na Bello yaushe fa za ka kai ni mu gana? A'a, yaushe fa za ka kai ni mu gana?
Kai! Wallahi labaran baka huɗu ƙarya ba. Wallahi ni na zama ɗan Katsina. Na zama ɗan Daura, Daura ta yi min gida, ta min riga, ta yi min wando wallahi. In dai wallahi in dai dan mana ko da wa ko da barin wa da na ta na dawo ta ƙare ɗan durin uwa kai. Na ƙara gaya ma ai wallahi in dai ga kai, in dai ga Abba Daura ɗan durin uwa, in dai ga Abba Daura ga Ali. Kai wallahi na ƙara gaya ma ga sarkin Daura ɗan durin uwa ya sa hannu ɗan durin uwa yaƙi ko da wa ko da barin wa. Ba a bari a yi dan yau ɗan durin uwa, a bari a yi ɗan bura uba mai ƙaramin bara ɗauki abu ne ba da gudun uwa da wallahi da ko da waɗi na hiya da suna ɗan durin uwa. A sarki ana yin sarakuna, an taɓa yin sarki iri na ɗan durin uwa ba a taɓa ba ɗan bura uba ko ba za a taɓa yi ba ɗan durin uwa. Ba gudu ba za da baya wallahi wallahi kai.
Balle in kauce.
Lagada, me ka fuskanta a wannan dambe?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kuwa fatan alkhairi. Abin da zan faɗa a nan shine dan barin Ramadan da Bagon Alkansila. Duk wanda ya san dambe ya san rawantu ai za ta iya duro. Saboda ba yanzu a cikin gudunma da duka a yara matasa babu wani wanda ya saura. Kowa ya faɗi. Mun cinye su anan, sun je garuruwa, sauran an ƙarasa su. Wannan Bagon Alkansilan shi kaɗai ya rage. To dole shi kaɗai suke da yi kwakwara a jihar Kano. To dole su lallaba shi a fita azumi lafiya zuwa bayan sallah nasu su dawo na bayan. Akwai dan bagur matsa da yawa irin su Bagon Alkawaji su waye, amma duk sun kare da Kano. Ba sa shigowa. Wani kuma ba kare yayi ba. Ba shi da shirin da zai zo Kano sai ya shirya. To haka dan Bagon Alkansila da Ramadan dan ta yi wani duro ba an mamaki bane ba. Saboda kowa ya shirya. Ba irin damba bane ran damali. Kowa tsaye yake. An taimaka wannan, an taimaka wannan. Yaron ya buge Ramadan, Ramadan ya fito da fushi. Ya yi damba a nitse. Yaro ya yi damba a nitse. Damba ta yi daidai yadda ake so. To duk abin da Allah ya tsara shi za a yi fa.
Gaskiya ne.
Duk abin da wani malam ya ko wani waye, to kawai dai in aka ce ɗaya ne, kawai ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Su biyu suka taka kuma an yi jiro. Muna kowa fatan alkhairi, an tashi lafiya. Fansan bata ansu ba. Mun gama cika baki, mun gama cika baki. Jama'a ɗaya suna ta mun cika baki. Ai ko za a yi so dubu sai ya buge shi. To kuna taku, Allah na nashi. Mun yi kun yi, ta zo ɗaya. Amma next a jira.
To Lagada, kana ganin wannan fansa Ramadan ya haƙura da ita kenan, ko kana ganin zai iya bibiya ya neme?
A'a, dan ban wannan fansar Ramadan fa, in dai ana irin wannan hayaniya irin wannan, ba a ba da ita ba. Wallahi da man ba zai yiwu ba.
To Lagada, mu ɗauko damba na biyu misali wanda muka aka yi tsakanin Garkuwar Cendo da shi da ɗan gidan Alhaji. Me ka fuskanta a wannan dambe?
Garkuwar Cindo ɗan gidan Alhaji. Dole damban dama ita ma bai zama leta kisa ba. Saboda shi ba shi da kwanciyar hankali.
Shi wa kenan?
Gidan Alhaji. Duk lokacin da ka sa abu za ka yi shi, inda Ubangiji kake so ya baka sa'a, to ka zo daidai lokacin da ake yin shi. To wannan ɗan gidan Alhaji ya gode wa Allah da ya fita lafiya ma.
Da ba a bige shi.
Saboda bai ɗau abin serious ba. Garkuwa tun da ya shigo fili yake ta ɗaga hannu kamar zai ci babu.
Yake cewa ya fito a yi
Ya fito yana yan kallo sun ba da rai cewar baya nan. Kawai sai gashi ya bayyana. To kaga abin da zamu ce a nan wajen, bai ɗauki sana'a da muhimmanci ba.
Wato ya ɗan sa kamar tsoro kenan.
Ya dan da muka fito ƙarfe wajen 5:40 da wani abun shida saura. Me ka zo yi, uwarka zaka daka? Ka zo ka daki wanda aka ce zaka yi damba da shi. Tunda ka gaya wa Allah cewar sa'a kake nema. To na kawai ka zo kai damba kawai, tunda ka ce Ubangiji kake so ka roƙa, to ka zo ya baka sa'a. To ka wuce losing, ka yi losing time. Ya gode wa Allah ta tayi duro ma.
Wanda ba a bige shi ba.
Wanda ba a buge shi ba.
Gaskiya ne.
To da haka shi Garkuwa da gaske da kwamfiyar da butu fansa yake nema. Ya buge shi anan mugun kisa. Ya buge Mai Takwasara mugun kisa yake so ya rama. To kuma Allah bai zai rama ba. To ya gode Allah da ma ba ƙara mai ba. Aka tayi duro, ya gode wa Allah.
Shi dan gidan Alhaji.
Dan gidan Alhaji.
To Lagada, mu to dan bana ƙarshe kamar na Alƙanin Bello da shi da ainihin Dogo Mai Takwasara. Dan nan kowa ya sa ran ma saboda ƙarfin wannan dambe shi ya shigo ya kalla. To amma kuma an ga ku 'yan dambe kuna ta tara tara, a bi nan ku nan a daka abu nan a wannan a wai me ma ya kare rigimar nan?
Eh, wannan abun ai setup ne su ba Kano.
Kamar ya setup?
A wa 'yan kallo za a raina wayo. Ai setup ne wannan ai.
To mu setup din daga ina ya bullo?
Ai Mai Takwasara bai da lafiya. Damban baya so a yi ta. Ai akwai da abin da kana kallo ka san aikowa aka yi. A yaron bai isa ya ratso daga nan ya zo ya ce zai shiga cikin ne ya kamo auta ba. To albishirinka, da auta lokacin da yaron ya zo a tsakiyar yan dambe ya zo yake. Alkur'an ba zai shigo ya ce zai kama auta ba, sai dai tabbatar da auta yana farko farko. Ai inda tsakiya yake bai isa ya ce zai ratso ya zo ba. Ya san cewa idan auta yana farko in ya zai ce mai ya, to in fa aka biyo shi akwai hanyar da zai koma gurin maɗa.
Gurin maɗa, eh.
Eh, da haka wannan abun shiri ne.
To yanzu misali baka ganin cewa shi dan dambe ne kuma zai iya kama autan kawai da ya zo ya kama shi, maimakon ya ce a'a ba zan yi ba, ka juya ka tafi kawai, sai kuma abin ya zama rigima?
To ka san kowa da irin hankalinsa ai. Dan ba fa zara ce fa. Zara ce dambe. Rashin kunya ce. Na haka dan wai yaro ya kama autan dan mun za su damba da shi. Yaran ya sun yo ca faɗa, to kishi suka nuna akan mai gidansu. To amma kada su manta fa zai iya damba da auta.
Haka ne.
To amma matsalar wani kuskure da yaron yayi, auta yana cikin riga. Duk duniyar dan dambe inda yana cikin riga, inda ba ga makaɗi ya zo yadda rigarsa ba, to a zo a kama shi a dambe renin wayo ne wannan ai. To da haka abin da suke so ya faru. Shiri aka yi dama a zo a tada hayaniya kar Ali Kanin Bello ya zo idan bai samu wani abun shi da Mai Takwasara har lokaci ya shiga a zo a ce wai ba za a yi wasa ba, to burinsa ya cika. Haka yaro dan ya zo ya kama ta dan munza, shi ma ya san bai daidai ba, tunda auta a cikin riga yake, a cikin riga auta yake.
To yanzu Lagada, ya kake kai, me ka fuskanci wannan? Misali za mu ce tsoron daga gurin waye fito?
Tsoron me fa?
Damban kenan.
Damban Damban Alƙalin Bello da Mai Takwasara, tsoron daga jikin Mai Takwasara.
Ali Kanin Bello da
Ai kana kallon Mai Takwasara ka san bai da lafiya. Bai da lafiya.
Ba zai iya fitowa ya ce ba zai ba ne.
To ka san su yan gado, shi ya fito ya magana cewa ba zai iya damban ba shine yake tsoro ko kuma yake gani kamar ma ai yawa ne. Yasa nake gaya ma ni a fice nake fa. Hannu mai kyau ma sata nake, ni ba na tsayawa sai na huce.
Kai yanzu misali idan ka ga amma hannu Lagada, mun ga kwanaki inda kai kaye igiya, wasu suna tunanin igiya ma za ta iya taɗe ka ka faɗi, amma muka gaba ka faɗi ba ta filin gidan nan ba mana.
Ha ba wace igiyar? Kai fa na gaya ma ƙarfin giyan nan a ƙwaƙwalwa ta yake.
Eh, ka lissafa.
Igiyar ma ƙanshin ta nake ji.
Eh, in ka taho.
Wallahi duk abin da yake gidan nan mana ina zuwa nake ji a jikina. To ya ka Mai Takwasara kamata a ce damban ya zo ya faɗa 'yan kallo ba zai iya damban ba. Assalamu alaikum 'yan kallo, kamar yadda yake magana. Kaga ayyo bai magana ba. Duk aka yi husuma a gidan dambe in dai yana gida sai ya zo ya yi magana.
Haka ne.
To yau kamata ya zo an yi speaker, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa ali, ka ya haƙuri ka buge ni. Na ɗauka na buge ka, ni ma muna dambe kai lafiya kalau kalau. Da haka damban nan ba zan iya yin shi ba, shikenan, ba sai an ba 'yan kallo wahala ba.
To Lagada, a baya mun yi hira da kai da yawa wanda mun ga cewa amma yanzu ana tunanin kamar Lagada ya gyara, tunda a da iyayen gidanka za ka zo kana damba kawai za su ce ma ka shiga ka je amma bige ka ba komai. To amma mun ga da Lagada ya ce shi za ka ga mutum ya sai nama da waye yana baya, amma zai dinga ce ma a nan ne, a nan ne. Amma yanzu an ji an ce, mun ji an ce wai yanzu Lagada ba wai ko a ina ne ma aka ce Lagada ya tsaya a nan din ne, zai tsaya ya ga a nan din ne. Ya wannan magana?
Kai, gaskiya ƙarya aka ma.
Kamar ya ƙarya?
Kai ya Allah, a nan ne a ina? To wani ma abu ke zai ce ga a nan ne a nan.
Eh, ka tsaya a nan.
To kai ka tsaya mana. A kowanne gaya ma kwanaki yawan 500. Wai daga ɗaya ina hango maka nasara a damban nan fa. Ka koma na ce wace nasara ka ban kuɗin nan dan Allah ko kuma koma dambe. Wayan koma na ce Allah hango kayanka.
Eh, ka bai 500.
To me zan yi da ita? Shi fa yana sama, ni ina cikin farin layi. Ni fa kadai na san me nake ji. To wannan wajen ba irin sauran waje ba ne ba a wajen wasa. To wallahi wannan wajen inda ka shiga kanka kuncewa yake, duk abin da coach ya gaya ma ba a ɗauka. Dan wallahi aka baka wani dukan mako, in ka kalli kowa kan zakara ne da shi wallahi.
Amma gaba dukan ba za ka gane ma waye su waye a baya ba?
Ai wallahi duk kawunan zakara kowa kan zakara ne da shi.
Akwai wani duka da kace wai an taɓe ma a baya ne aka yi ma shi a waya a agara ne ko a ina ne dai?
To an maka duka a jijiyar wuya, zafin a kafa. Haka ibtila'i kenan ai.
Masifa ta zo.
Masifa ta zo. Ko kuma ga an maka wani dukan fa, mutum kuɗi ke baka dinga mai kallon kamar dodo.
Eh, shi zai baka kuɗin. A Lagada, muna maganar lambar waya. Saboda haka akwai wanda to yawa ka ba mu lambar waya ka. Sannan a baya mun dan yi wata mantuwa guda ɗaya wacce ba mu yi sharhi akan damban Shagon Gwagwaro ba da Dan Magaji. Amma kafin mu ka ba mu lambar wayar, wannan dambe Lagada tsakanin Dogon Magaji da shi da Shagon Gwagwarwa, ni dai a tunanina ina ganin damban kamar wani ya san wani ne, shi yasa abin da yake ta taratara. Amma me ka fuskanta?
Kai wallahi wani bai san wani ba ne ba. Ai shagon, ai Dogon Magaji bai san damban Shagon Gwagwaro ba. Yana yaro lokacin. Da wani yara, amma sai dai samu labari. Shagon Gwagwaro ai yayi lasting. Duk men din shi ba da yawa ba sa dambe. In ku kana dambe ka lalace. In ko baka lalace ba baka damban. Shi kaɗai ya rage. Ai yanzu ne ma ake damban Shagon Gwagwaro ake kai minti ɗaya biyu. Ai a sanin da muka mai a da wanda mutane manyan mutane suke gaya mana. Bai fiye duka ma da hannu ba. Kisan shi majority ma da kafa yake yi. To kafa ma ba ta daguwa. Ka san mafarauci nama ya mai yawa. Wallahi Allah, shi kuma Dogon Magaji hawa wani sakin jiki yake yana yawan dambe yau.
Yana dagewa.
To dama kowa da wanda yake yana yalle kaga ya tabbata ya sa a ran shi Ramadan kawai ya fi ƙarfin shi. To haka Shi Dogon Magaji.
Shi Dogon Magaji.
Ba kuma fin ƙarfin shi yayi ba fa. Kawai ya yarda da lokacin yaran, amma shi ma zuciyar ta kare akan yaran. Yau ya saki jiki dan bai yake yi ana rufawa. To amma da ya fara dambe da Ramadan kanshi kuncewa yake, zaga yana kuka, yana son damban, amma kuma yanayin yaron in ya duba sai ga yaron ya fi ƙarfin shi.
To sai dai ya haƙura yana ji
Kawai ya haƙura yana ji yana gani. Yanzu ka duba wannan bagon alkansilan ba. Hauna keke yana wani jinjinawa fa sosai. Ba wani shege kawai saboda ya buge Ramadan.
Kuma dama Ramadan shine ya tsaya, shine yake tsaye da ƙafafunsa.
Wa kuma da wannan shi kaɗai ke tsaye da ƙafafuwan shi, amma yaron ya tsaya ya tirje. Duk kowa kawai ake ana ciwa. Nema ya zo ɗaya. To ka gaya Allah, shi ma ya gaya Allah. Allah ne kaɗai san wanda zai samu nasara.
Gaskiya ne.
To na ka duk wanda zai a irin damban nan za a yi wai propaganda, ka ji wani yana cewa wai ai yanzu wani zai faɗi, yanzu a ina?
Eh, faɗa ne kawai sai dai an gama.
Kawai. Don haka kuma gaskiya abin da zan faɗa, ya kamata a ce 'yan dambe abin da muka yau gaba ɗaya arewata mu, arewata mu ba mu kyauta ba har ga Allah. To amma ta wani ɓangaren shi babba babba ne, yaro yaro ne. Autan dan Munza shine mai gidanmu duk dambe a yanzu. Ya ko duk 'yan dambe kudu gurma da arewa kowa tarin Tarin yara.
yara.
In ka duba duk yaran ne suke abin ai saboda an taba shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda aka taɓa mai gida dole zuciya ta taɓu.
Haka ne.
To amma gaskiya da gyara a cikin lamarinmu.
To.
Setup ne abun.
Yanzu misali Lagada, a duba naka, mun gani cewa kwanaki kamar yadda kake magana cewa kai kanka za ka zaburo ka fito da ƙarfinka a wannan dambe ka dinga yin sa, saboda kaga cewa a baya bayan nan ma da kake gudu gudun nan ba shi ba ne ba. Kuma kamar yadda ka taɓa mana magana, ka je gurin malamin ka wanda ya sa ka a cikin ruwa ya danna kanka wajen so nawa ne ma ya danna kanka. To wai Lagada ya koma gurin wannan malamin wanda ya sa ka a ruwa, kowa yanzu baka koma ba?
Kai, wannan mutum ya kasara ne zai yi. Da za a ce wai in dinga zuwa ana saka na a ruwa. So ki haɗa da wani ɗan ruwan ya cinye na yi.
A to ba kana ganin ba wai ba ne nema ba ne ba na dambe?
Kai, wani nema nema a ruwa. Ni nake ma kashe ni zai wallahi.
Shi za ka hakura?
A ce mu tafi bakin kogi ka ce 'yan ruwa? Awa, ai na gaya ma harkar nan ba ko masifa a cikin ta.
Ai ka jin ai neman mai ruwa ne, ruwan da ka hire dinga ganin ruwa ina.
To wallahi wani turare da ban ne wani turare. Ina tafiya kawai jin ana jana wallahi.
A ta baya?
Eh, ta Waye san ko su waye ko aljanu ne ma uhu.
waye mai jan naka? Eh, suke jan.
Wai neman nasara, ni zan tafi neman nasara aljani ya jana.
Eh. To a to na ga man wasu da aljana suke yi, kai ba za ka so kai da aljana ba?
To albishirinka, wani turare bani ma na mantuwa. In ne turaren kawai zan manta abin da nake, ina ga macuci ne mutumin nan ma kai.
A wai misali maimakon abokin dan manka ya manta, kai ne mai yin manto.
To wallahi ina gani damfara ta shi ma mutumin ne. Wallahi tare ban na gaya ma na yi. Muna nan ma kawai na ga mantawa.
Kana cikin nan sai ka manta ma dan baka
yin manta abin da ake yi. To kaga ai wannan ai bala'i kenan ai. Kai da ka zo saboda ka samu nasara kuma kana mantau. Wata ai bayan ka zaka juya dumama hannu a wuya.
Gaskiya ne.
To ka gani?
To Lagada, lambar waya.
To ni dai ba ma magana lambar waya zama ka yanzu ai.
To.
Zan yi abin da ba na yi a yaƙuri da Allah. Wallahi waya ta yi raga-raga.
Kamar ya tayar garga.
Wasu 'yan siyasa sun zo layin mu an yi faɗa yau kwana 3, duk wanda yake yanzu ji baya ji na. Wallahi ta faffashe. Na je gyara an ce ba ta gyaru ba.
To.
Da haka Allah ya taimaka ko kifa ce a taimaka a turo musu ba.
Eh, wata Yawa, kace a diga gaisawa.
Kano zai wani. Wallahi waya ta lalace.
To masu kallon mu dai kun ji mu da Musa Ibrahim Lagada a wannan lokaci kamar yadda muka tattauna, kuma ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe da ni da abokan aiki na wanda muke yi, wato Yusuf Madagawa. Bismillah. Zo Malam Yusuf. Dan yau baya kaɗan don mu samu shaɗin shigo nan Malam Yusuf. To masu kallon mu dai muna tare a wannan guri da ni da abokin aiki na Yusuf Madigawa, Yusuf Saraki Madigawa, wanda muke tare da shi a wannan guri wanda muka tattauna. Malam Yusuf, me za ka ɗan tofa mana a wannan guri?
To masha Allahu, alai Musbahu, barka da ƙoƙari. Ga Lagada ya yi bayani sosai, don gaskiya ba kowane ɗan dan ba ne za a yi masa tambayoyi ya amsa irin waɗannan tambayoyin ba. Abin da yake bani mamaki da Lagada, za ka ga cewa ana zargin 'yan dambe da shiga wasu harkoki kamar abin da ya shafi shaye-shaye ko kuma yin ta'amali da wasu abubuwan da za su kautar musu da hankali. To amma a yanayin hirar da Lagada yake bamu, a natse yake yin ta ba tare da wani kauce magana ba.
Alamun abun nan gaskiya.
Yauwa. To abin da nake so na tambayi Lagada, wai misali gashi ka ce an ɗauke maka waya kuma an ce ka faɗi lambar wayarka, yanzu idan ka faɗa ta ya za a same ka, ko kuma tana nan tafa ne nan gaba?
To ka san shi komai na Allah ne, shi wanda zai baka watakila ma yana Saudiya, wani ma yana Ghana ko yana Kano. Shi dai abun na Allah ne. Shi dai gaskiya wanda kuɗin waya na gama dambaran nan ma aka faffasan baki. Na ni ne dan bafoyi ya tun daga na sai ba zan ƙara tubewa ba. Na yi dan aka faffasan baki, amma yan wallan wallan sun fi yawa.
A yan wallan wallan.
Wallahi Allah, wai ne magana wai ba kashi.
To misali wai Lagada, ɗazu ɗan gidan Alhaji bai shigo da wuri ba wannan wasa da aka yi yau, kuma kowa ya gani cewa a YouTube an riga an sassa cewa an sanar a yau za a yi wasa tsakanin Garkuwan Cindo da ɗan gidan Alhaji, sai ga shi bai shigo da wuri ba. A lokacin da bai shigo da wuri ba, a matsayinka na ɗan garin su shi ɗan gidan Alhaji, baka ji cewa kai ka cire riga ka zo ka tari Garkuwan Cindo ba?
A ko kaɗan ban ji ba.
Me yasa?
Saboda ya fi ƙarfi na.
Ah, saurin kare da wuri.
A ya ban karya ba, an ƙarfi na mana.
Ai ana ganin cewa baka ganin cewa akwai wanda za a ga matashin ɗan dambe ne ya fi so ya ɗauko babba dan ya gwada ƙarfinsa.
Ni matashin ɗan kasuwa ne fa.
Ka bar da.
To Alai Musbahu, iya abin da zan iya tattauna kenan, kasancewar Lagada na ga ya ɗauki lokaci yana tsayi. To amma wai Lagada, me ya fatan ka a harkar dambe?
Eh, ni fata na harkar dambe, ko da na daina ta. Inda ina yin ta, gobe zan tafi Katsina. In Allah ya gobe zan je Katsina in yi kwana 5. Ina nan shigowa insha Allah. Fata na a harkar dambe ni nan ka gani nan, ko da na daina ta, dan dinga yin haka, ana ɗan yin hira shiftin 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 shiftin. Hira tana buƙatar in dinga bugawa. To amma tunda na iya baki na, ko ban buga ba za a saurare na ai.
Gaskiya ne.
Dan wata magana ma idan in ji kawai na ta zo baki na, na faɗe ta. Kuma na gama ina duk hira da aka yi fa, na gama na ɗauko ta a waya. Bakin ciki na ma in aka hira yanzu an saka ba na ɗaukowa saboda babu wayar.
Ba waya ta da gargaje.
Eh.
To a yanzu masoyanka da ke nan Najeriya da sauran ƙasashen duniya duk za su ci gaba da bibiyar ka, kuma sannan za su karɓi kokenka, tun da gashi ma wayar taka ba wai faɗuwa ce ba, an yi rigima ne na wasu daga cikin taron 'yan siyasa.
Allah ne fidda ni ba a sare ni a baya wani gaya ma.
Ka ce da an yi asarar ɗan wasa.
Wallahi an yi asarar dogon ɗan wasa lafiyayye.
To masu kallo, a nan zan dakata. Ina godiya sosai da saurarata da aka yi. Kasancewar mai gidana Musbahu Kano YouTube gashi nan zai ci gaba da tambayoyi ga shi ainihin dan wasa, wato Ibrahim Lagada. Lagada dai dan jihar Kano ne, kuma za a iya cewa sun zo sun tare jihar Kano. Jihar Kano da ake ganin cewa babu 'yan wasan damba sai dai 'yan gado ne suke zuwa, gasu su 'yan taka haye ne, kuma yanzu gashi sun zo suna ƙoƙarin cewa babu wanda isa ya zo ya karya Kano. To a madadin dukkanin wanda suka saurari wannan ko kuma Ibrahim Lagada, sunana Yusuf Saraki Madiga nake ƙara cewa godiya nake, Alai Musbahu.
To Malam Yusuf, mun gode, Allah saka da alkhairi. Mu ma anan zamu rufe. Musa Lagada, fatan alkhairi da duka masoya kamar Musa, inda Musa Ibrahim Lagada ke faɗa. Eh, na'am.
Lamba wayar, in case ko za ta zo wayar ko a daren yau wani zai kawo ta ko gobe. 090 29 09 S351.
S351. To
bugawa za ka je ni ba na bacci.
Ta yi rigidi.
Kwana nake ina asiri.
Eh, to amma ba matsala dai, yanzu dai za a ina ji za mu sa ido a mu zo mu taimaka da mu da su Yusuf Saraki mu kai ka gurin wannan malamin na ruwa.
Kai da
Ɗan zaki kai ne ba su ne ba, ba fara duna bara Ali. Dan jama gudda yana a kawo ne. Shagon tumba yana a kawo ji. Sani Mahuta yana a kawo ji. Bala Sarasu yana a kawo ji. Baba Alinko yana a kawo ji. Ɗan Kulumaye yana a kawo ji. Ana ruwa mafa yana a kawo ji. Sale sarkin gwari yana a kawo ji. Umaru Cindo Sanda yana a kawo ji. Ɗan Alhaji yana a kawo ji. Bello mai POS ya kyauta. Dore duna ka hori inji. Aha. Su gane shi kama da gara, amma in sun ka taɓa su sha duka.